Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a cikin karatun wannan littafi na sihirtacciya, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, wadda ni Shuraih Usman inkiya 99% ke karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. So jama'a, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu daga nan tashar Kansakali TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata bisa karatun littafin sihirtacciya. Al'amarin jaruma Salbila da ɗan uwanta Salbilu kuwa sai ya rungume ta suka koma gida, aiko da shigarsu gari sai jama'a suka fara taransu da murna. Take Salbilu ya daka musu tsawa, ya ɗaga murya ya ce, "Na rantse da ‘'yar uwata Salbila, duk wanda ya yi gangancin matsowa kusa da mu to lallai sai na kashe shi. Kun kasa fita yaƙi saboda tsoron mutuwa, yanzu kun ga mun dawo shine za ku ɗau murna. To ku sani lallai babu wani mahalukin da zai zo kusa da ‘'yar uwata, ni kaɗai zan yi jinyanta." Sai da ya sati yana yi mata magani sannan ta wartsake kuma har ta warke, bai taɓa magana da wani ba, bai taɓa magana da mahaifinsa ba, wato Sarki Marudu. Haka ita ma Sarbila da ta warke sai ta ci gaba da ba kanta horon yaƙi, ta ƙara ƙwarewa da zama haɗabibiya. A kwana a tashi har wata 2 da Boka Ƙaribu bin Kalab ya ɗiban ma Sarbila suka cika. Tun da dare take shiryawa ta shiga irin ta manyan sadaukai, ta yi jugub a cikin kayan yaƙi. Tun asubahi aka dinga jin wasu mahaukatan saututtuka da zantuka irin na surƙulle, sannan ana ƙyaƙyata dariya. Wata kakkausan murya tana cewa, "Haƙiƙa yau mutanen ƙasar Manohar bala'i da musiba ta afka muku, kuma ba kowa ya jawo muku ba sai ‘'yarku jaruma Sarbila. Ina umartar ku gaba ɗayanku, mazanku da matanku, yara da ‘'yan ƙananunku, da ku fito bayan gari a shirya filin gasa inda ni Boka Ƙaribu bin Kalab zan fafata yaƙi da jarumarku jaruma Sarbila. Lallai rayuwarku na hannunta, in ta yi nasara to kun tsira, idan ko na nasara wayyo, lallai ku sani zan ɗanɗana muku azaba kala-kala ta yadda kowanne ɗayanku sai ya mutu sau 10. Maza ku fito don kallon yadda zan fara wulaƙanta jarumarku." Kai tsaye jama'ar ƙasar Manohar suka fara fita bayan gari. Ai sun sha mamaki ta yadda suka ga an shata fili an ƙawata shi da kujeru wanda 'yan kallo za su zauna. Abin mamaki shine duk wani sarki da ka san shi kuma da ka san ya tumbatsa a duniya to yana gurin. Shi da jama'arsa suka zauna a inda aka tanada domin su, ga kuma mutane bila haddin ba iyaka, sai ihu suke yi, wasu kuwa tuni sun buɗe filin kasuwanci. Inda ka san an tara mutanen duniya, mutanen ƙasar Manohar an tanadar musu gurin zama na musamman, suka samu guri suka zauna, hankalinsu a tashe domin sun san an shirya musu wulaƙanci mai girma a wannan rana. Saboda haka kowa ka gani a filin yana murna, amma banda mutanen ƙasar Manohar. Shi kwa Sarki Marudu yayan Sarbilu da Sarbila, tun da ya zauna ba abin da yake yi sai kuka, domin ya tabbata yau ne ranar ƙarshe na rayuwar ‘'yan uwansa. A gefe guda kuma yana tunanin irin wulaƙanci da ƙasƙanci da zai fuskanta a wajen Boka Ƙaribu ibn Kalab. Kwatsam sai aka ji wani ihu da kururuwa daga sama, nan take kallo ya koma sama. Aiko sai aka hango Boka Karibu ibn Kalab yana saukowa daga sararin samaniya. Ran shi a ɓace, take guri ya gauraye da ihu da kuma sowa har da tafi. Inda wasu suka tashi ganguna aka kama rawa, sannan a hankali Boka Karibu ya sauko ya jira a filin da aka tanada don fafatawa. Jama'a suka ƙara kaurewa da ihu har da tafi suna tsalle, inda mutanen ƙasar Manohar suka fashe da kuka domin sun tabbatar da cewa mutuwarsu ta zo. Boka Karibu ya kwarara ihu, gaba ɗaya gurin ya tsit kamar ba kowa a gurin. Boka Karibu ya fashe da dariya, ya ɗaga murya ya ce, "Dole ƙanwan naƙi, lalle yau mutanen duniya zan tabbatar muku da cewa ni kaɗai ne za a bauta ma. Lalle sai na yi ma Sarbila ɗan uwanta Sarbilu kisan gilla, kuma sai na yi kowane gunkin bautansu, kuma sai na ƙona gunkin bautansu a gabansu, in yi fitsari a tokar abin bautansu. Lalle yau." Bai ƙarasa maganar shi ba sai aka ji wata kakkausan murya tana cewa, "Ƙarya kake yi azzalumi, lalle yau duniya sai ta yi ma dariya." Jama'a su duba inda.
Jama'a suka yi duba inda wannan magana ke fitowa, ai sai ta kai dozali da jaruma Sarbila ta yi wani gagarumin ɗamarar yaƙi, kamar za ta je yaƙin duniya. Jama'a suka kaure da ihu gami da tafi, tana tafi ɗan uwanta na take mata baya. Jaruma Sarbila ta falfalo a guje, ta yi alkafura, ta yi tsalle, ta yi juyi sau uku a sama, sai ta zuwa tsakiyar filin gasa. Guri fa ya ƙara kaurewa da ihu, ran boka Karibu ya fara da farfasa. Ya dubi Sarbila ya ce, ke yarinya, lallai ke kaɗai ce a duniya kika taɓa sa ni hawaye da tsananin baƙin ciki. Tabbas yau sai na saɓule kayanki a bainar jama'a, kuma sai na yi lalata da ke, kowa yana kallo. Kana daga bisani in saɓule fatar jikinki, in yi gunduwa-gunduwa da namanki. In yi gunduwa-gunduwa da namanki. Lallai yau sai na ɗanɗana miki azaba kala 10,000 kafin ki mutu. Sarbila ta fashe da dariya ta nuna shi da yatsa ta ce, kai baƙin mayaudari, sam waɗannan kalaman naka ba za su taɓa tsorata ni ba. Kawai ka gwada min jaruntarka. Ba kawai ka gwada min jaruntarka. Barazana ba na son barazana. Karibu ya kururuwa ya sheƙo a guje, ita ma ta kansa a fusace, sai da suka kusa haɗuwa suka daka tsalle suka yi sama, aka yi wata haɗuwa irin ta shirwa. Tun a sama suka kacame da bala'ai 'yan yaƙi, ƙaran takubba ya gauraye gurin, suka himmatu da kai ma juna sara da suka, sai su tsalle nan su tsalle can. Tun abin na ba mutane sha'awa har ya zo ya fara ba su tsoro, domin yaƙin ya ƙazantu. Domin Sarbila ta yanki boka Karibu sau huɗu, shi kuma ya yanke ta sau shida, tirka shi. Duk da suna matuƙar zub da jini, amma babu wanda ya nuna karayarsa. A lokaci guda suka watsar da takubbansu domin sun daƙushe, kawai sai suka shiga bugun juna ba ƙaƙƙautawa. Lallai boka Karibu ya san ya gamu da gamansa, domin sai da Sarbila ta dinga mai ruwan naushi tamkar mai da kansa kwala. Da ƙyar yake karewa, take ya sauya faɗa zuwa fannin tsafi. Ya rikida ya zama wani ƙaton baƙin zaki ya yi kanta, take Sarbila ta rikide zuwa ƙaramin halitta, dage suka kaure da faɗa, guri ya ɗau tafi da ihu. Su kansu shauran mutanen ƙasar Manohar sai da tsoro ya fita a ransu, suka kama ihu da tafi ƙaraƙaƙaƙa. Zaki da dage suka kacame da faɗa, duk inda zakin nan zai yi yayi ya ga yayi domin ya ga ya daka ma dagen nan wawa, amma sai dagen ya kurɗa da ƙarƙashinsa, kuma kafin ya fito sai ya tabbatar ya kafta ma zakin nan cizo. Haka idan ya haye bayan zakin sai ya kafta mai cizo. Cikin ƙanƙanin lokaci zakin nan ya ji ya gaji, sai ya rikide ya koma maciji. Take daken ya koma shirwa, suka shiga kafsa faɗa, guri ya ɗau ihu da tafi, domin faɗan ba ƙaramin sha'awa kuma ya koma baiwa mutane ba. Cikin sa'a macijin nan ya kafta wa wannan shirwa sara, tuni shirwan ya baje a ƙasa yana wani shure-shure. Hankalin jama'a ya tashi, musamman ma mutanen ƙasar Manohar, domin sun fara hango mutuwarsu. Shi ko sarki Maradu tuni ya tuɓe rawaninsa ya fashe da kuka, shi ko Sarbilu su ma yayi a tsaye. Maciji ya yi rimi gami da guda ya nufi shirwan nan a guje, sai da ya tara iya muguntansa zai tafka ma shirwan sara. Wuf! Shirwan ya shaƙi wuyan macijin, ta yi sama da shi, ta girgiza kai, ta yi girgiza, ta yi sako shi ƙasa gaba ɗaya. Fili ya haukace da ihu gami da tafi, guda, kiɗe-kiɗe, rawa har da tsalle. Kai da yawa sun saki fitsari a wandonsu don murna da shewa. Tun a sama ya fara rikidewa yana komawa siffansa na asali, sai ga boka Karibu ya diro a filin gasa, gaba ɗaya jikinsa babu inda bai taɓo ba, wato babu inda bai yi kaca-kaca da jini ba, da ƙyar yake iya tsayuwa. Haka ita ma Sarbila ta diro filin gasa a siffanta na asali, ita ma ta yi biji-biji. Tabbas mai tausayi dole ya tausaya musu. Amma a haka fa suna tafe suna layi, sai da suka shaƙi wuyan juna suka yi ma juna karo. Wasu taurari suka bayyana musu, suka yi baya. Duk da haka sai da suka yi amfani da ƙafafuwansu suka tokari juna, suka yi tsalle, baki ɗayansu a sume suka faɗo. Take aka nemi boka Karibu aka rasa. A guje Sarbilu ya je ya rungumi ‘yar uwansa ya fashe da kuka, guri ya tsit. Wani babban sarki daga cikin sarakunan yankin ya miƙe ya ce, jama'a, lallai har yanzu yaƙi bai ƙare ba, saboda haka kowa ya koma ƙasarsa, kuma muna fatan za mu sake haɗuwa a nan kwanaki 90 masu zuwa. Lallai kowa ya dawo. Gaba ɗaya jama'a suka watse, kowa na faɗin albarkacin bakinsa.
Idan ka kasa jama'ar da suka halarci wannan wuri, in an kasa su 100, to 85 suna goyon bayan Salbila. Lallai suna fatan a karo na gaba Salbila ta samu nasara, domin shi Boka Ƙaribu azzalumi ne. Boka Ƙaribu bai bayyana a ko'ina ba sai a wani ƙungurmin daji mai cike da abubuwan ban tsoro. Tun da ya sanya gwiwansa a ƙasa bai motsa ba, sai da ya kwana 7 yana kuka. A rana na takwas ne ya miƙe ya taƙarƙare ya kurma wani uban ihu, sai da ƙananan halittu suka dinga karo da juna, ƙoramu suka dinga ambaliya, duwatsu suka ɗau tururi, bishiyoyi suka kama kaɗawa. Ya yi fitan ɓargo sai da ya yi gudun sa'a 3 sannan ya riski wani ƙaton kogi. Kai tsaye ya tsulmiya cikin ruwan ya kunna nutso. Al'amarin Salbila kuwa, tunda Salbila ya sunkuce ta bai zame ko'ina da ita ba sai ɗakinta. Ya shimfiɗa ta. A daidai lokacin ne Sarki Marudu da wasu likitoci suka shigo ɗakin. Salbilu ya daka musu tsawa ya ce, kada ku ƙaraso, kuma ina umartan ku da ku yi maza ku fita tun kafin in ɗauki mummunan mataki a kanku. Sarki Marudu da likitoci suka yi baya. Lokacin da suka fito waje sai suka tarar da gaba ɗaya ɗaukacin jama'ar ƙasar sun taru a ƙofar fadar Sarki Marudu. Sarki ya ce, ya ku jama'a ta, lallai har yanzu ‘'ya'yana suna fushi da mu a bisa ƙin taimaka musu da muka yi a karon farko na wannan yaƙi, amma kar ku damu, mu kasance masu yi musu addu'a ta samu lafiya. Shugaban gidan bauta ya miƙe ya ce, ranka ya daɗe, lallai za mu kasance masu yi mata addu'a, kuma sam ba za mu koma gidajenmu ba, kuma ba za mu motsa a nan ba, ba za mu ci ba kuma ba za mu sha ba har sai Salbila ta samu lafiya. Ko da ku za ta shekara, lallai muna nan. Take kowa ya samu guri ya zauna, yaro da babba, mata da maza har da tsofaffi. Suna nan suna zaman dirshan suna ta addu'o'i, shi ko Salbilu yana ta faman yi mata magani, sai da ya ɗauki tsawon sa'o'i 92 sannan ta farfaɗo. Take rungume ta ya fashe da kuka, sai da suka ɗau lokaci mai tsawo sannan suka rabu da juna. Sai Salbila ta miƙe ta shiga wanka, bayan ta gama ta ci abinci ta kwanta, sai da ta yi kwana 3 tana bacci sannan ta farka. Tsawon kwana ukun nan Salbilu bai leƙa waje ba, haka ma jama'an gari suna nan tsaye. Kwanaki 6 ba ci ba sha, sai addu'a suke yi. Salbila ta dubi ɗan ta ce, ya zama dole in ziyarci bokanya Alimma da ke tsaunin Karkib domin samun wasu bayanai. Suka shirya suka fito, sai suka yi arba da mutanen wannan ƙasa baki ɗaya sun taru a ƙofar fada. Kai tsaye za su wuce sai Sarki Marudu ya miƙe ya ce, ya ku ƙannena, tabbas mun yi laifi amma mun ƙarfi laifinmu kuma mun saduda. Tabbas ƙin amincewa da muke, tabbas ke ce birnin nan, mu kuma mun tabbata hoto. To ki sani matuƙar kika ce ba za ki ƙara kula mu ba, to kamar yadda muka yi kwana 6 a haka za mu ci gaba da zama ba ci ba sha har mutuwa ta gaske mu. Ko da Salbila ta ji zancen ɗan uwanta sai ta yi murmushi ta ce, lallai kun samu afuwa a gare ni, na yafe muku. Ta ce, yanzu zan je in ziyarci bokanya Alimma domin karɓo wasu bayanai, kamar yadda Boka Ƙaribu ibn Kalab ya nutsa a kogin Nilu domin ganin aljani Makus ibn Kwas domin ya karɓi bayanai. Tabbas tsakanin ni da shi sai wani ya mutu a haɗuwa ta gaba. Lokacin da Boka Ƙaribu ibn Kalab ya nutse a cikin kogin Nilu, sai da ya tafiyan kwana 2 da wuni ɗaya sannan ya isa wani ƙaton gida. Duk da gidan a cikin ruwa yake, kwata-kwata babu alamar ruwa a jikinsa. Boka Ƙaribu ya tsaya a bakin ƙofar gidan ya rufe idanunsa ya fara karanto wasu kalaman tsafi. Take ƙofar ya buɗe ya kunna kai cikin gidan tamkar gidan shi. Sai da ya tafiya mai nisa sannan ya isa wani ƙaton fili, sai aka ce mai maza ka zauna. Ya fara ƙoƙarin zama a bisa ciyawa. Abin mamaki, lokacin da ya kai ƙasa sai ya ji shi akan wata lindimemiyar kujera. Ko da ya duba zuwa filin nan sai kawai ya ga filin ya ɓace, ya tsinci kansa a wani tangamemen ɗaki wanda aka ƙawata shi da kayan alatu. Sai wasu tsala-tsalan mata suka shigo suka kawo ma Boka Ƙaribu kayan ciye-ciye lashe-lashe. Sai da ya ci ya ƙoshi kawai sai ya ga aljani Shamsuna a gaban shi yana babbaka dariya. Boka Ƙaribu ya ɗaure fuska ya ce, haba babban abokina, ya zan tozarta idon duniya kuma ka rinƙa min dariya, kuma ka san na zo neman taimako ne a wajenka. Aljani Shamsuna ya ɗaure fuska ya ce, abokina, ai kai kuskure. Kar ka manta na faɗa maka duk garin da ka tunkara, in ka ga mutum ɗaya ne ya iya tunkaran ka shi kaɗai, to kafin kai yaƙi da shi, to fa muddin ka ga haka, kafin kai yaƙi da wannan mutumi to ka tuntuɓe ni. Amma sai ka ƙi tuntuɓa ta. Boka Ƙaribu ya ce, ne kuskure, ka taimake ni.
Aljani ya ce, mafita ɗaya ne, ya zama dole ka je dajin Haɗiƙatul Maut ka samo maɓulnar wanda ake ce ma daskararren ruwa, domin da shi ne kawai za ka iya galaba akan jaruma Salbila. Kuma ka sani, shiga dajin Haɗiƙatul Maut daidai yake da tunkaran ajalinka. Kwata-kwata abubuwa uku za ka fuskanta, amma sai kai da gaske za ka tsira da rayuwanka. Boka Ƙaribu ya buɗi baki zai yi magana, sai aljani Shamsuna ya ɗaga mai hannu ya ce, babu lokacin tambaya kuma babu lokacin amsa ta, maza ka ɗauki hanya. Al'amarin Salbila kuwa ta ɗauki hanya zuwa bakin tsauni domin ta gana da bokanya Alumma. Lokacin da ta isa bakin tsauni sai ta ja da baya ta yi takushe, sannan ta falfalo a waje ta daga tsalle ta kama tsaunin tamkar kadan ruwa, haka take hawa tsaunin nan. Sai da ta shafe sa'a 7 tana hawa tsaunin sannan ta kan kai tsaunin. Kawai sai ta tarar da bokanya Alumma a tsaye. Salbila ta durƙusa ta yi gaisuwa ga Alumma. Alumma ta ɗago Salbila ta ce, na gaishe ki tauraruwar zamani, lallai akwai aiki a gabanki. Babu lokaci yawaita surutu, lallai ya zama miki dole idan har kina so ki nasara akan boka Ƙaribu, to fa sai kin je dajin Iqbal domin ki shiga ƙoƙon Zum ki ɗauko wuƙar tarihi. Da ita ne kaɗai za ki iya kashe maƙiyinki. Salbila za ta yi magana, Alumma ta ɗaga mata hannu ta ce, babu lokacin tambaya kuma babu lokacin amsa ta, ki kama hanya. Take ta ɗauki hanyar dajin Iqbal. Ta yi tafiya na tsawon sati 3 sai ta riski dajin Iqbal. Tun da ta shiga dajin ta ji komai ya canza, wani masifaffen zafi gami da wari ya baibaye wannan daji. Ta jama'a, nan za mu dakata a cikin wannan karatun littafin na Sihirtacciya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi. Sha Allah za ku ji mana ci gaban wannan littafi a shiri na gaba. Kada a manta a yi mana subscribe a tashar mu ta Kansakali TV, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.